الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Muhimman abubuwa da aka cimma a ziyara ta musamman da tawagar ƙasar Nijar a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa General Darme Abdulrahman Tchiani suka kai ƙasa Algeria, kamar yadda aka bayyana a ƙasar ta Algeria. Da farko dai shugaban ƙasa Algeria shine bayyana ma manema labarai bayan da aka kammala zama na ɓangarorin guda biyu, wanda aka tattauna muhimman batutuwa wanda za su taimaki ƙasashen wajen kawo musu kuɗaɗen shiga da kuma kyautata al'amura na shige da fice tsakanin ƙasashen. Da farko dai babban abu mai mahimmanci shine ƙasashen guda biyu sun cimma yarjejeniya akan yadda za a tafiyar da al'amura na fahimtar juna akan abin da ya shafi harkokin diplomasiya gadan-gadan. Haka zalika muhimman abubuwa wanda suka shafi batu na tsaro, wanda ƙasashen guda biyu za su ƙarfafa alakar su, musamman ma akan iyakokin ƙasashen, domin murkushe kowace irin barazana ta rashin tsaro a ƙasashen. A ɓangare ɗaya kuma abubuwan da suka shafi harkokin koyarwa da kuma masanyar bayanan sirri. A nan ɓangaren abu biyu ne, wato harkar koyarwa da kuma abin da ya shafi bayanan sirri. Akwai wasu muhimman abubuwa wanda kuka sani a halin yanzu ƙasashen duniya akwai abubuwa masu matuƙar tsada, su ne bayanan sirri. Ƙasashen guda biyu akwai batu wanda zai ba su damar yin masanyar bayanan sirri tsakankanin su gadan-gadan. Haka zalika akwai damar koyarwa ta abubuwan da suka shafi abubuwa na zamani, abubuwan da suka shafi ilimi ko kuma sana'o'i ko wasu abubuwa makamantan wannan dai, wato duk wani abin da ya shafi ilimi ya shigo cikin wannan yarjejeniya ta ƙasashen guda biyu. Haka zalika shugaban ya bayyana cewa akan muhimman abubuwa an cimma yarjejeniya na babban aikin nan na binna iska, wato binna tiyo ko na bututun gas wanda zai faro daga tarayyar Najeriya, wanda aka ce an bayyana za a fara shi bayan wata na Ramadan idan Allah ya kai mu, wato bayan sallah, wanda tawaga ta musamman ta wato Sonatrach na ƙasar ta Algeria su za su jagoranci wannan aiki domin a yi shi cikin aminci wanda zai ba ƙasashen damar tafiyar da al'amuran su gadan-gadan. A ɓangare ɗaya kuma shugaban ƙasar ya bayyana cewa ƙofa a buɗe take akan duk wasu buƙatu wanda ƙasar jamhuriyar Nijar a halin yanzu za ta buƙata ko kuma wasu abubuwa masu mahimmanci wanda ba su cikin wannan yarjejeniyar. Ya bayyana cewa ƙofa a buɗe take ga ƙasar. Haka zalika ya tabbatar da cewa tawaga ta Sonatrach za ta jagoranci aiki na binna bututun gas ko kuma mu ce wato Trans-Saharan ko kuma dai wato binna dogon bututu wanda zai taso daga Najeriya zuwa Nijar. A kalaman nashi ya bayyana cewa muhimmar tawaga dai, wato wannan ziyara ta musamman wadda shugaban kasa na ƙasar ta Nijar ya kawo kasa Algeria, abu ne wanda suka ɗauki tsawon lokaci suna dako, kuma alhamdulillahi a halin yanzu ta tabbata. Wannan abu yana nuni da cewa ƙasashen guda biyu a yanzu sun samu madawwama ko kuma madaka, wato madafa ta musamman wadda za su taimaki ƙasashen guda biyu wajen tafiyar da abubuwa kai tsaye gadan-gadan, wanda za su taimaki ƙasashen akan abubuwan da suka shafi harkoki ko kuma abubuwan da suka shafi rayuwa ta al'umma na ƙasashen kai tsaye. Ya bayyana cewa kamar yadda suka bayyana, wato kamar yadda Nijar ta bayyana ma ƙasar Algeria kan cewa duk wasu abubuwan da suke buƙata ƙofa a buɗe take, wato Niamey zai zamanto kamar ɗaya daga cikin birane na ƙasar su, haka zalika Algeria zai zamo kamar ɗaya daga cikin birane na ƙasar jamhuriyar Nijar. Yarjejeniya ta yan uwantaka da kuma makwataka, haka zalika da fahimta ta diplomasiya tsakanin ƙasashen guda biyu, kamar yadda shugaban ƙasar na Algeria Abdulmajid Tebboune ya yi zantawa da manema labarai bayan da suka kammala tattaunawa ko zantawa da tawagogin, wato da ɓangarorin tawagogin guda biyu a sahiyar yau, kamar yadda aka bayyana a kafofin yada labarai. Wato kankace kwabo shi ma shugaban kasa namu na Nijar ya bayyana farin cikin shi kai tsaye akan abubuwan da suka shafi wannan wato zantawa ko kuma tattaunawa da abubuwan da aka cimma, kamar yadda shugaban ƙasar shi ma ya bayyana farin cikin shi wato kai tsaye akan abubuwan da aka cimma.
Excellence, Monsieur le Président, chers frères, je voudrais d'abord exprimer mes vifs remerciements.
Shugaban ƙasar mu mai albarka Janar Tarmi Abdulrahman Tchiani ya bayyana farin cikin shi da godiya shi ta musamman da tarbe da aka yi mishi a ƙasar Algeria. Ya gode ma duk wasu wanda suka bayar da gudunmawa wajen wannan ziyara tashi, inda ya bayyana farin cikin shi akan yarjejeniya ko matsayar da aka samu tsakanin ɓangarorin ƙasashen guda biyu, inda ya bayyana farin cikin shi matuƙa gaya da abubuwan da ƙasashen guda biyu suka fuskanta. Abu mai mahimmanci wanda ya ba ƙasashen guda biyu dama na samun abubuwa ko wato yarjejeniyoyi wanda za su kyautata rayuwa na al'ummomin ƙasashen guda biyu da na shugabanci da ma cimma albarkacin makwataka da yake akwai tsakanin ƙasashen guda biyu. Ya bayyana farin cikin shi yadda tawaga ko jajirtattun hukumomi na ƙasa Algeria suke aiki sau da kafaɗa wajen ci gaban ƙasarsu, musamman ma idan aka diba yadda ƙasarsu ta ɗauki tsawon lokaci tana fama da gwagwarmaya, musamman ma na shugabanni ko kuma turawan mulkin mallaka.
Sama da ƙarni guda, inda kuma a halin yanzu ƙasar ta fita daga cikin kowace irin barazana makamancin wannan. Ya bayyana cewa wannan abu ne wanda ya kamata a yi wannan kinshi, wato a ɗauke shi a matsayin darasi na jajircewa da aiki da kuma matsayin abubuwan koyi ga ƙasashen Afirka wanda suke ƙoƙarin su ga sun fita daga cikin kowace irin barazana. Shugaban ya bayyana wasu muhimman abubuwa masu matuƙar muhimmanci, inda ya ce wannan abubuwa wato rubutu ne na matuƙar tarihi, abu ne wanda ba za a mance da shi ba. Batun da ya shafi harkoki na ƙasashen guda biyu gadan-gadan, yadda suka jajirce wajen yin abubuwan da suka dace domin tafiyar da ƙasarsu da kuma yin abu na musamman wanda zai taimaki ƙasashensu wajen samar da makoma mai kyau. Shugaban na Nijar ya yi farin ciki matuƙa da abubuwan da aka cimma tsakanin ɓangarorin guda biyu. Abubuwa da suka shafi yarjejeniya wadda ta shafi iskar gas, tsaro, kasuwanci, shige da fice da kuma uwa uba al'amarin diplomasiya da kuma masayar bayanan sirri ko kuma koyarwa tsakanin ɓangarorin guda biyu. Ya tabbatar da cewa wannan abu ne mai mahimmanci ga rayuwar kowace ƙasa, abu ne wanda yake da mahimmanci da tasiri wajen ci gaba da bayyanawa a duniya kan cewa yarjejeniya ce ta musamman wadda aka yi ta domin ci gaban ƙasashe, kuma wannan abu zai zamanto abu wanda zai taka rawar gani wajen ba wasu ƙasashe na Afirka darasi ko kuma manuniya kan cewa wa rikici da wasu abubuwa babu abin da yake kawowa, batu na a zamna a fahimci juna, a tafiyar da abubuwa domin a ci albarkacin 'yan uwantaka ko kuma kwataka da yake akwai tsakanin ƙasashe. Yarjejeniya da aka kulla kai sai akwai wasu muhimman abubuwa wanda shugaban ƙasar ya bayani akai. Akwai wasu muhimman makarantoci daban-daban wanda za a gina a ƙasashen na a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda za a yi su ne kai tsaye domin ƙara ƙarfin alaƙa da dangantaka tsakanin ƙasashen guda biyu. Kamar yadda aka bayyana, akwai wata babban makaranta wadda za a yi a Zinder, akwai wani aiki na mai wanda za a yi a jihar Agadez, haka wato a jihar Agadez. Haka zalika akwai wata babbar makaranta wadda za a yi a Niamey. Wato muhimman abubuwa dai da dama wanda aka cimma tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda kai tsaye wannan yana nuni da cewa ƙasashen guda biyu a halin yanzu an mance duk wasu abubuwa marasa daɗi da suka faru a lokacin da ya gabata. A halin yanzu gadan-gadan a fuskanci sabuwar rayuwa ko sabon matsayi da mataki wanda zai taimaki ƙasashen kai tsaye gadan-gadan. Wannan yana nuni da cewa Niger da Algeria a halin yanzu wato makwatan ƙasashe ne wanda akwai fahimta ta kolin koli, wadda kuma wannan zai ba ƙasashen guda biyu dama. A ɓangare ɗaya kuma ba a yi wasu cikakkun bayani kai tsaye wanda suka shafi shige da fice na al'ummomi, musamman ma wanda suke shigowa cikin ƙasashen, domin na san a ƙasa Algeria akwai mutanenmu da dama wanda suke shiga, wato wanda a halin yanzu suna cikin ƙasar suna zama na cirani, wanda akwai buƙatar su ma a diba ɓangaren su. A wannan zama ko kuma wannan al'amari dai kai tsaye ba a yi batu akan irin masu shigowa cikin ƙasar wannan ba, amma kuma wannan manuniya ce wadda take nuni da cewa fahimta idan ta kai fahimta za a iya samun wato matsayi ko matakin da zai ba al'ummomin ƙasar shigowa cikin ƙasar cikin sauƙi, kuma za a samu sauƙin abubuwa da yake fuskantarwa, wato abubuwan da mazauna ƙasar suke fuskanta akan abubuwa marasa daɗi wato daban-daban. A ƙarshe-ƙarshen jawabin shugaban ƙasar ya bayyana farin cikin shi yadda ƙasar Algeria take tafiyar da abubuwan ta kai tsaye ba tare da wasu abubuwa marasa daɗi ba, kuma ya bayyana jajirce wasu a matsayin abin koyi ga ƙasashen duniya. A ɓangare ɗaya kuma ya bayyana farin cikin shi bisa yadda ƙasar Algeria ta kare martaba da kima da 'yanci na ƙasar Jamhuriyar Nijar lokacin da wasu ƙasashe suka yi ƙoƙari ko suka buƙaci ƙasar ta ba su dama domin su yi wasu abubuwa marasa kyau da daɗi ga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Ya bayyana cewa wannan abu ne wanda yake nuni da cewa soyayya ta gaskiya wadda ƙasar Algeria take nunawa kan ƙasashe na Afirka, musamman ma makwata, abu ne wanda ya zamanto a bashi muhimmanci, kuma abu ne na ayaba a ja, wato na ayaba a yi koyi da su a wannan fanni. Abu ne wanda ya jinjina musu bisa wannan nazari da yanayi da suka yi na kare martaba ɗan adamtaka na ƙasar Jamhuriyar Nijar. Shugaban ƙasar na Nijar ya bayyana cewa abin da ƙasar Algeria take a halin yanzu abu ne wanda ya kamata a yi koyi da shi. Kuma wannan yarjejeniya ko abubuwa da aka cimma abu ne wanda ake rubuta su da alƙalami wanda zai zaman wato zai dawwama har illa masha Allah, domin abubuwa ne masu matuƙar muhimmanci wanda za su bayyana ma Afirka da ƙasashe da dama na ƙasashen duniya muhimmancin na yarjejeniya da kuma me ake nihi da diplomasiya, da kuma bayyana ma duniya yadda ake cin albarkacin makwataka tsakanin ƙasashe kai tsaye. Wannan shine kaɗan daga cikin fasara abubuwan da ya faru a wannan ziyara ta shugaban ƙasa ko abubuwan da aka cimma wanda aka bayyana ga manema labarai.
Qu'il aimerait léguer. Pour notre part, dans le contexte de tension et de communication tous azimuts que nous connaissons, nous nous reposerons sur ces principes et valeurs suivants pour toujours garder le cap. Ne jamais trahir Les aspirations du peuple qui nous fait confiance. Œuvrer pour la paix et la sécurité. La paix et la sécurité que nous voulons pour le Niger, nous les voulons pour nos voisins et nos amis. Excellence, Monsieur le Président, voilà l'esprit avec lequel nous sommes arrivés dans votre beau pays en amis, frères et voisins. Nous sommes convaincus que ce faisant, nous arriverons à surmonter toutes les difficultés et tous les obstacles pour réussir ensemble et dans le dialogue des belles choses pour nos pays et nos peuples. Merci pour votre invitation en terre algérienne d'Afrique. Merci pour votre accueil fraternel et chaleureux. Qu'Allah bénisse nos peuples et nos pays. Et comme nous sommes à quelques heures du mois béni de Ramadan, je dirais Ramadan Karim à nos frères et à toute la Ummah islamique. Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Je vous remercie.
Merci mon frère, président. Je terminerai cette rencontre par dire deux choses. La première des choses, c'est que la sécurité du Niger est la sécurité de l'Algérie.
Merci, Excellence.
Soyez-en persuadés, effectivement, il y a eu des tentatives, il y aura peut-être des tentatives, mais nous serons toujours dans la même tranchée à côté de nos frères nigériens.
Inch'Allah. Merci.
En toutes les circonstances.
Merci, Excellence.
Et comme nous avons convenu ensemble, Monsieur le Président, j'espère que dans les 10 jours qui suivront Ramadan, après Ramadan, la commission mixte pourra se réunir pour consolider tout ce que vous avez dit et tout ce que nous avons accepté ensemble et passer à la réalisation sur le terrain. رمضان كريم للجميع، كل عام وانتم بخير. شكرا.
Merci. شكرا.